أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan littafi ɗin da yake a hannunmu mai suna Durus fil Balaga, malam, za ka iya buɗe littafin farkon tamhidi. A farkon tamhidi, tamhid. Duk za mu tsallake muƙaddimomi ɗin, baya buƙata. Sai mu je wajen wannan tamhidi inda yake cewa yubhath fi fil balaga. Na'am. Ahsantum. A wannan mai littafi ɗin mai suna Sheikh Mu'in Daqiq Mok Al'amili, a wannan littafin nashi mai suna Durus fil Balaga, kafin mu shiga cikin ilimin balaga, ya akkada wani tamhid inda a cikin shi ya yi bahasin abubuwa. A cikin wannan tamhid ɗin nashi ya kawo kaman matsalib guda huɗu.
Tamhid shine shimfiɗa ko?
Shimfiɗa, na'am. A cikin wannan shimfiɗa ɗin da yi ya kawo abubuwa guda huɗu, matsalib. Matsalabi na farko shine ta'arifin balaga wa aqsamiha, shine ta'arifin ita balaga ɗin da kuma rabe-rabenta. Sannan akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, wanda in mun zo wajen su za mu bayani. Yau darasinmu zai kasance ne akan a itar ɗin wannan matsalabul awwal ɗin. Menene ta'arifin ilmul balaga lugatan, sannan menene ta'arifin ilmul balaga istilahan? Idan aka ce balaga me ake nufi, sannan menene kuma rabe-rabenta? Shek yake cewa yubhathu fil balagati an fununi thalatha: al-ma'ani wal bayan wal badi. Yake cewa ana yin bincike a cikin ilmul balaga akan mai fannoni guda uku. Fanni na farko akwai ilmul ma'ani, sannan akwai ilmul bayan, akwai ilmul badi. Abin da ya fara yin bahasi a cikin shi a farko shine ilmul ma'ani. Menene ilmul ma'ani? Shi ilimi ne wanda yake yin bahasi a cikin ilimin ma'anonin kalima, ma'anonin, masalan idan muka zo muka ce istifham, masalan halil istifham, mecece ita ma'anan hal ɗin nan, masalan ma mecece ma'ananta, menene irin waɗannan ma'anonin. Sannan shi kuma bayanin ilimin da zai je maka bayanin tashbihi, ya maka bayanin majazi, ya maka bayanin abubuwa dai da yawa irin waɗannan abubuwa ɗin na maganganu. Sannan sai ilimin badi, wanda shi kuma kaman tazyini ne, kwalliya ne ga ita, ga shi magana ɗin. Na'am, yake cewa wa qabla al-khudu'i fil bahsi anha aqadna tamhidan yahtawi ala matalibin arba ra'isiyya. Yake cewa kafin mu shiga kai tsaye cikin bahasin mu, mun ƙulla wata shimfiɗa, mun yi wata ƴar shimfiɗa, wanda wannan shimfiɗa ɗin ta tattaro abubuwa ne guda huɗu. Abubuwa guda huɗu, matalib ne mai guda huɗu ta tattaro waɗanda suke ra'isai. Al-matlabul awwal, matlabi na farko, fi ta'rifil balaga wa taqsimiha. Wannan matsalabi ɗin na farko shine yake bayani a cikin me ta'arifin balaga da kuma rabe-raben balaga. In aka ce balaga me ake nufi da ita, sannan kuma gida nawa ta rabu. Kafin ka shiga ilimi, kowane ilimi kana da buƙatan ka san ta'arifinsa, sannan kana da buƙatan ka san rabe-rabensa, ko ba haka ba ne ba? Sai ke cewa albalagatu lugatan, balaga a luganci me ake nufi? Yake cewa tanbawa anil wusuli wa intiha, balaga fulanun mubtagahu idza haqqaqahu wa wasala ilai. Idan aka ce a lugha, aka ce balaga fulanun, ko yake cewa kai abinda ake nufi da kaliman balaga shine isa zuwa ga wani abu, isa zuwa ga ƙarshen wani abu. Masalan idan aka ce wane balaga fulanun mubtagahu, ai wane ya kai inda yake buƙata ya kai, wani abu da yake burin ya kai zuwa gare shi, to yanzu ya kai zuwa gare shi. A lokacin abin da ake nufi da balaga kenan, balaga shi kamar ya isa zuwa gare ga wannan abu din ko.
Shine sai yake cewa ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa fa'iza balagna ajalahun. A cikin Alƙur'ani Allah mai yake cewa yayin da mata suka isa zuwa mai ga ajalinsu. Ajalinsu wani ajali kenan? Ba ajali na mutuwa ba, ajali na idda. Ai qarabnahu wa wasalna ilaihi, sun kusanci wannan ajalin nasu na idda ɗin, ko kuma me sun kai zuwa gare shi. Shine abin da ake nufi da wannan. A ma'anan balaga a lokacin shine isa zuwa ga wani abu a taƙaice. Wastilahan, amma istilahi na malaman lugha, malaman afwan, malaman balaga, su kuma in suka ce balaga me suke nufi da shi? Suke cewa yuttasafu bihal kalamu wal mutakallimu faqat. Ita ana siffanta magana ko kuma wanda ya magana ɗin kawai. Ma'ana ba a iya siffanta kalima kawai a ce mata wannan kalima ɗin balaga ce ko baliga ce ko na. Sai dai za a iya siffanta wata magana. Idan mutum ya yi wata magana a ce wannan kalamuhu baligan, ko kuma a ce wane baligi ne. So shine yake cewa ana siffanta magana ko kuma ana siffanta wanda ya yi magana da cewa mai da balaga kawai. Sai ke cewa dunal mufrad, banda mufradi. Masalan yanzu kaliman kitab, ba zan iya zuwa idan wane ya ce kitab sai in ce masalan kalima baliga misalan, ko kuma in ce wannan kalma ɗin in siffanta ta da balaga, saboda ita balaga ba a siffanta abu mufradi da ita. Dole ne sai zama cewa ko dai zama kalami ne za a siffanta kalam da ita, ko kuma a siffanta wanda ya yi magana ɗin da ita, a ce wane baligi ne, ko mu ma muna cewa wane yana da balagan magana, ko ba haka ba, ko kuma a ce ya yi magana wadda take da balaga. Na me yake cewa, me sanya ya ce haka? Yake cewa idh lam yusma.
Shi balaga misali, me bambancin shi da za ka ji yanzu kamar mu kamar yadda ka kawo misali a nan, a gida za ka ji mutum ya magana ka yanzu wannan maganan babu balaga. To ma'ana da balaga, me bambanci tsakanin balaga da kuma hikima?
Balaga da hikima akwai bambanci a tsakaninsu. Ita yanzu a gida muka ce wane ya yi magana ba balaga, to a ita wannan balagan da muke magana ita a cikin me take? Ita yanzu balagan da muke karantawa yanzu tana magana ne akan balaga ta maganar Larabawa. Za mu zo gurin ina ne maudu'in ta. Kowane ilimi yana da maudu'i, ko? Idan aka ce yanzu balagan da suke magana a wani, a yaren Hausa ko a yaren Larabci? So mu a yaren Hausa idan muka ce wani ya yi maganan da babu balaga a cikinta, muna nufin wani ya yi maganan da babu hikima ko babu ma'ana a cikin maganansa. So kaga akwai bambanci. Su kuma nan gurin ba haka suke nufi ba. Duk da cewa idan maganan da babu hikima babu balaga a cikin, babu ba balaga din a cikinta, to magana ce wanda za mu zo mu wani magana ce ake siffanta ta da balaga? Shine maganan da take akwai fasaha. An lura, za mu zo mu bayani mecece fasaha. Sai kalma ta zama mai fasiha ce, sannan ne idan mutum ya haɗa su da wasu abubuwa sannan maganar shi za ta zama baliga ce. An lura ai. Saboda haka ba wancan bahasin ake magana kan shi. Na'am, yake cewa idh lam yusma anil arabi wasfuhum al mufrad bil balaga. Me sanya nan gurin yake cewa ba a siffanta kalma mufrada da balaga? Yake cewa ta yadda ba a ji daga Larabawa cewa suna siffanta kalma mufrada da cewa ita tana da balaga ba. Sai ke cewa la'alla sirra fi dhalik, ta iya yiwuwa sirrin da ya sanya ba a ji su Larabawa ba sa siffanta kalma mufrada da cewa baliga ce. Sai ke cewa innal kalimata qasiratun bi mufradiha anil wusuli bil mutakallimi ila miradihi. Saboda ita kalma da mufradinta ba tare da an haɗa ta da wani abu ba, ba za ta iya kai mutum zuwa ga isar da abin da yake buƙatar ya isar ba. Yayin da nake so in ce littafin nan mai kyau ne, masalan idan na ce alkitabu masalan, ko in ce kitabu in yi shiru, kaga ai ban isar da garadin da nake buƙatan in isar ba. Dole ne sai na haɗa wannan kalma, wannan mufradin, sai na haɗa ta da wani mufradin Sannan in tashi magana. Saboda haka shi sanya su sirri ta iya yiwuwa dalilin da ya sanya su Larabawa ba sa siffanta kalima ƙwara ɗaya, mufrada kenan, da cewa ita baliga ce, ta yanda ba za ta iya isar da mutum ba, ita kaɗai ba za ta iya isar da mutum zuwa ga mene, ya isar da abin da yake buƙatar ya isar. Idan ina so in ce in siffanta littafi da cewa yana da kyau, dole ne in ce matsalan alkitabu jamilun matsalan, ko in ce wannan littafin mai kyau ne. Kaga na haɗa abubuwa guda biyu. To a yayin da ne wannan magana, za a iya cewa kai yanzu aka iya siffanta magana ta da cewa magana ce wadda take akwai balaga a cikinta. Amma idan na ce alkitabu ne shiru, ba zai yiwu ba, la yajuz ka matsalan ka siffanta wannan maganan tawa da cewa akwai balaga a cikinta. Wannan kenan. So kaga ya gaya mana cewa ana siffanta balaga, ana siffanta maganan mutum, magana da balaga, ko kuma wanda ya yi magana ɗin ana siffanta shi da balaga. So sai zo yake ce mana balagatul kalam. Menene ake nufi da balagar magana? Malam, a nan gurin maganan ka za ta fito, tambayan ka za ta fito. Suke cewa dhukira laha ta'arifun wa hududun muta'addida. Malaman balaga sun ambaci ta'arifan wannan balagatul kalam, sun mata ta'arifai wanda suke masu yawan gaske. Suke cewa wa aksaruha wa artabuha min nahiyatil fanniya ma zakarahu al-khatib al-qazwini wa taba'ahu alaihi jullu madha man ta'akhkhara anhu. Yake cewa amma wanda ya fi dacewa, tarifin da aka ambata wanda ya fi dacewa, ya fi zama murattabi a nahiyan fanni, zama cewa wannan an yi shi an rattaba shi a cikin wanda za a gan shi cewa tarifi ne na ilimi mai kyau, sai ke cewa shi ne wanda Khatibul Qazwini ya ambata. Shi wannan Khatibul Qazwini din wanda ya rasu, ya yi wafati ne nan ko a shekara ta 700 wanda ya 39. Sannan sai zama cewa wasu da yawa daga cikin malaman balaga sun bi shi a wannan tarifin da ya ma a wannan balagatul kalam kenan. Ko sai ke cewa wahiya, shine ga ta'arifin da yake cewa mutabaqatul kalami li muqtadal hali ma'a fasahatihi. Idan aka samu wata magana wadda wannan magana din ta yi mutabaka da muqtadal hal, sannan kuma ya zama cewa wannan maganganun haruffan ko kuma mai zan ce kalmomin da ya amfani da su fasihai ne, akwai fasaha a cikinsu. To in aka haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, to yanzu sai mu siffanta maganan nan da cewa magana ce wadda take da balaga. Amma ko da yanzu muktadal hal ya ati, bayanin shi zai zo, me ake nufi da hal, me ake nufi da muktadal hal ɗin, ɗaya bayan ɗaya. Muktadal hal, kafin mu ambaci shi yanda musannif ya yi bayaninsa, ba laifi mu ɗan ambaci wani abu. Yanzu misali, muktadal hal shine abin da yake hukunta halin da mutum lokacin da yake so ya magana, wani hali zai kalla, wanda zai magana da shi yaya yake, an lura, menene zai sanya shi ya magana, menene garadin da yake so ya isar yayin da yake yin magana. Shine abin da ake ce muktadal hal. Masalan yanzu ni ne nake magana da mutane, waɗannan mutanen da nake magana da su ta iya yiwuwa suna ƙaryata maganan, suna inkarin maganan da nake so in yi. To yanzu muktadal hal shine yayin da zan yi magana in zo da ta'akidi, in zo da abin da zai ƙarfafa magana ta. Shine muktadal hal a nan gurin. Muktadal hal shine yanzu menene, in zo da abin da zai ƙarfafa magana ta. Amma idan ina magana da mutanen da su ba su san abin da nake magana a kansa ba, ma'ana kabar ne na zo musu da shi, su ba sa shakka akan kabar ɗin ko ba sa ƙaryatawa. To yanzu me muktadal hal shine in zo da magana wanda take khaliyan mene min ta'akid aw tawkidat. Na'am. Amma idan ya zama cewa akwai taraddudi, idan mutum kuma suna taraddudi shin maganar da na zo da ita gaskiya ne ko a'a ba gaskiya ba ne ba, to yanzu akwai buƙatar in zo da ta'akidi masalan ɗaya. Amma in suna ƙaryatawa fa, yana da buƙatar in zo da ta'akidat aktar. Na'am. Shine yake cewa wa yufhamu minhu annal balaga ta'tamidu ala Rukunaini asasiyan. Yake cewa za a fahimta cewa ita balaga ɗin nan ta ɗoru ne akan rukunai guda biyu wanda suke na asasi. Na farko, ahaduhuma mutabaqatul kalami li muqtadal hal. Na farkon su shine magana ɗin ta yi mutabaka da muqtadal hal. An lura? Sai ke cewa wal halu huwa al-amru da'i lil mutakallimi ala an yu'abbira kalamuhu allazi yu'addi lahu bihi asl al muradu khususiyatan ma. Hali shine menene? Shine al'amarin da yake kiran mai magana, yake jan hankalin mai magana domin ya zo da maganansa, ya abbara abin da yake so ya abbara, ya zo da shi da wani asali, ya abbara shi wannan abin da yake bukatan ya abbara shi da wata kususiyya ta daban. Shine wannan halin. Halin mutanen da nake magana da su, zan kalle su, mutanen nan suna karyata abin da nake so in yi magana, ko suna shakka akan shi, ko kuma a'a, ba ma su san me nake yin magana akai ba, yanzu ba su da wani mawkifi, ba sa karyatawa, ba sa gazgatawa. To yanzu ta yaya zan kalli wannan? Sai zama cewa me na zo musu da magana wanda ta yi munasaba da su halin su waɗannan mutane. Shine abin da ake ce mahali. Sai ke cewa au faqul, ko kuma ka ce huwa dafi'u aw al munasaba allati tamli ala al mutakallimi an yurada kalamahu ala suratin makhsusatin min suwar ta'bir. Da wata ibara din ta daban in wancan bata fita ba, shine menene? Ko ka ce shi wannan shine dafi, shine abin da yake ingiza mutum, ko kuma wata munasaba ce da take jan mai magana ya zo da maganansa a wata sura wadda take keɓantacciyar sura daga surorin da ake bayyana magana. In ma magana ta wata wani lokacin magana tana buƙatan ka ƙarfafa ta, sai in ce maka wallahi tallahi matsalan, in yi rantsuwa. Wani kurin kuma in zan yi magana, in na rantse, sai ka ce me yasa zan rantse? Ai ba ta buƙatan sai na yi rantsuwa. To shi wannan shine halin da ake magana a nan gurin. Sai ke cewa muktadal hal, abinda ake nufi da muktadal hal shine huwa kullil kalamul mushtamil ala tilkal khususiyya allati iqtadaha wastada'aha al hal. Shi kuma muktadal hal shine dukkanin ita magana ɗin, dukkanin kalam wanda ya tattaro ita wannan kususiyan da muka ambata. Kususiyan da muka ambata ta cewa mai mutum zai kalli halin mutanen da zai magana a kansu, shin suna buƙatan a yi musu ta'akidi ko ba sa buƙatan a yi musu ta'akidi. So wannan duka wannan kususiyan, duka wannan abubuwan da zai kalla shine ake ce muqtadal hal, shine abin da shi halin ya hukunta. Shine sai ya zo da maganansa da wannan kususiyan. Yana buƙatar rantsuwa ya rantsuwa, yana buƙatar ya ƙarfafa ya ƙarfafa, bai buƙatar ya ƙarfafa kai ya ƙarfafa ko. Sai ke cewa wal kalamul mutabiq li muqtada al hal huwa dhalika al kalamul khas as-sadiru min al mutakallim والمشتمل على تلك الخصوصية، فيكون هذا الكلام الخاص مطابقا لمقتضى الحال باعتباره فردا من أفراد مقتضاه الحال. So magana ko maganan da ta yi mutabaka da muqtadal hal, sai ke cewa shi ne dai wannan magana ɗin duk abu ɗaya yake magana a kansa. Yana so dai ya bayyana mana me ake nufi da muqtadal hal. Yake cewa shi ne maganan nan dai keɓantacciyar magana wadda take gangarowa daga wanda ya magana, ka gane, wadda ta tattaro wannan kususiyan da muka ambata. Yana buƙatan taukidi, bai buƙatan taukidi, wannan ita ce kususiya ɗin. Yana buƙatan ta'kidi, yana buƙatan ya taƙaddumi ko ta'kiri, yana buƙatan ya zo da kalami wanda bai da taukidi. Duka da wannan shine muqtadal hali. Suke cewa fa yakunu hadha al-kalam al-khas mutabaqan li muqtadal hal, sai zama cewa yayin da ya lihazin waɗannan al'amura ɗin, an lura, yayin da ya lihazin waɗannan abubuwa ɗin, sai zama to yanzu wannan maganan tashi ta yi mutabaka da me? Da muqtadal hal. Bi itibarihi fardan, bi itibarin maganan tashi, shi wani faradi ne daga cikin afrad wanda me maktadahul hal, wanda hali ya hukunta ya magana a kansa. Shi hali shi yake sanya mutum ya zo da magana. Matsalan, wani lokacin mutum zai iya tara mutane, mutanen da ya tattara su ko a huɗu ba, ko a karatu, ko a wane ne. Wani lokacin mutum zai zauna, mutanen da ya tara kusa da shi yana magana da su Akwai irin nau'in da yake bukatan yi magana da su. Akwai irin nau'in da yake bukatan yi magana da su, ya sha bamban da a ce wasu mutane ne aka taro mashi gaban shi waɗanda ba irin waɗannan mutanen ba, ko ba a lura ba. To wannan shine dai iktida'in hal. Shi mai mutakallim shi zai kalli yanayi sai ga to yanzu wannan yanayin me ya hukunta masa, ta yaya zai abbara maganansa. Saboda mai ita magana muna yin ta ne domin mai isalin abin da yake cikin zuciyarmu zuwa ga kwakwalwan wanda yake sauraron mu, ko ba haka ba ne ba? Na'am. Sai ke cewa zai ba da misali, sai ke cewa fa inkaru wa takdhibu ashabil qaryati lirrasul lil mursalin lirrasulain, inkari da ƙaryata ashabul ƙarya wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarinsu a cikin surati Yasin. Inkarin su ga annabawa guda biyu shine menene ya hukunta da annabi na uku ya zo ya magana da su, ya zo musu da ta'akidi, ya zo musu da me taukidi. Yake cewa kama ushira ilaihi fi qaulihi ta'ala, kamar yadda ya ambata, yake cewa idh arsalna ilaihimul ithnaini fakazzabuhuma. Yayin da me Allah ya ce muka aika musu annabawa guda biyu suka karyata su, sai ke cewa halun yaqtadi raddu alaihim bi kalamin mu'akkidin limadha
مؤكد بمطابقة بمطلق التأكيد.
bi mutlaq ta'kid. Sai ke cewa su yanzu waɗannan mutanen da suka ƙaryata annabawa guda biyu, sai zama to yanzu hali ya hukunta shi annabi na uku idan zo ya musu raddi da me da mutlaqin ta'kidi. Sai ke cewa mene? Sai ke cewa hadha huwa al-muqtadal hal. Wannan shine ake abin da ake nufi da muqtadal hal. Maza wa qaulur rasul, faɗan annabi lahum ba'da zalik, bayan su sun wannan ƙaryatawa din, sai ke cewa inna ilaikum mursalun. Da ya zo da inna da ta'akidi, ke cewa lallai ko tabbas, ka gane, mu zuwa gare ku manzanni ne. Yanzu me ya ja ma wannan annabin ya zo bai ce kawai bai kawai ce matsalan ana ko na hannu ilaikum mursalun ba, sai zo da inna, saboda ai da farko sun ƙaryata su waɗannan mutanen, suna inkari, suna ƙaryatawa. To yanzu hali ya hukunta shi annabin nan idan ya zo ya musu magana ya zo da taukidi, sai tabbatar musu tabbas fa mu ɗin nan gare ku manzanni ne.
Na'am, Hada yani mutum idan zai magana shi ne sai ya dubi wanda yake magana da su, kamar shi ne muqtadal hal.
Allura.
Idan suna buƙatan taukidi haka ko suna buƙatan wani abu haka na salon magana haka, sai ya magana da su haka.
Shine marra zai kalli mutanen ƙaryatawa suke yi. To wanda yake ƙaryatawa, an ka zo mai magana ba rantsuwa, ba taukidi, ba wani abin da zai ƙarfafa magananka, maganan tana za ta yi mai fa'ida? Ba za ta yi mai fa'ida ba. Marra kuma mutum ba ƙaryatawa yake yi ba, baya inkari. So shi kuma yanzu, shi ma yanzu wannan in ka zo mashi da maganan, ka zo mai da rantsuwa ko taukidi, zai zama ka zo da abathan a cikin magananka, ba ma'ana. Mara za ka gani haka haka dai. Shi wannan yanayin mutanen da ka kalla shine muqtadal hal, shine zai hukunta maka to yanzu za ka yi magana da shi. To yayin da mutum ya yi magana, ya yi mura'an muqtadal hal, sannan ya zo lokacin da zai zo da maganganunsa ya zo da su fasihai, to wannan magana ɗin aka haɗa waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, shi ake kira da magana mai balaga. Na wannan kenan. Sai ke cewa wannan na farko kenan shine a muqtadal hal. Yake cewa thanihima fasahatul alfaz mufraduha wa murakkabuha, fasahar lafuzan da mutum zai amfani da su. Idan mutum yanzu ya kalli hali, ya kalli muqtadal hal, ya maganan da ta yi daidai da muqtadal hal, bai wadatar ba akan a siffanta maganan shi da cewa me baliga ce. So dole kuma sai ya zo da lafuzza wanda suke fasihai. Wannan lafuzza ɗin in ma zama mufradansu ne ko murakkabansu. Marra zan iya zuwa da kalma ƙwara ɗaya fasiha ce, kamar in ce alkitab. Idan na ce alkitabu, ka wannan kalma ɗin fasiha ce. Amma idan na haɗa wannan kalman alkitabu da wani abu na daban, zan iya zuwa da wani ita iya kalmar mufradin kitabi ita ce me, ita ce fasiha. Kalman da zan zo da ita ta gabanta ba fasiha ba ce ba. To idan na zo da wannan kalima ɗin, sai zama dukan magana ɗin ba ta zama fasiha ba. To idan na haɗa ta da muktadal hal na magana, to yanzu ba za a iya siffanta wannan maganan tawa da cewa me Baliga ba ce ba. Dole ne ya zama imma mufradinta ko murakkabinta dukkan su fasihai ne, ko dukkan su dole ya zama cewa mai fasihai ne. Suke cewa falau tabaqal kalamu muqtadal hal, da a ce magana za ta yi mutabaqa da muqtadal hal kamar yadda muka yi bayanin sa, walam takun alfazuhu ko fasiha, sai zama cewa lafuzan su ba fasihai ba ne ba, lama kana baligan, to wannan maganan ba za ta zama mai baliga ba. Liza ko tawaqqafa tahqiqal balaga ala tahqiqil fasaha. Saboda haka ne sai zama cewa mai tabbatar da fasaha, a tabbatar da balaga ya ɗori ne akan me? Sai fasaha ta tabbata, sai kalma ta zama fasaha, fasiha, sannan me za a iya kiran magana da baliga. Sai ke cewa washtahara qauluhum, shi yasan ya zama me maganan su ta tabbata, kullu maza baligin fasih, duk wani magana wanda take baliga ce fasiha ce. Walaysa kulli ko walaysa kullu fasihin baligan, sannan ba dukkanin kuma maganan da take fasiha ba ce ba baliga. Na'am, kamar za ku yi tambaya.
A wannan maganan ka na ƙarshe, da yiwuwan kenan mutum ya zama fasihi amma ba baligi ba.
Eh, zai yiwu.
Saboda kamar da dalilin masalan bai yi kamar mura'at ɗin da wanda yake magana ba.
Eh, idan bai yi Ahsantum.
Muqtadal hal ba.
Abubuwa guda biyu ne murakkabai suke haɗuwa su zama mai su samar da balaga, shine mutabaqal kalam li muqtadal hal da kuma fasahatul alfaz. Idan yanzu ya zo a alfazunsa fasihai ne, amma kalaman maganansa ba ta yi daidai da muqtadal hal ba, to ba a siffanta wannan maganan tashi da balaga. Idan kuma ya zama cewa alfazin shi fasihai ne amma bai yi mura'at din muqtadal hal ba, so shi ma yanzu ba a siffanta kalmansa, ba a siffanta maganansa da me? Da baliga. Na'am. Insha Allah za mu tsaya a nan sai mu tashi balagatul mutakallim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Salli ala Muhammad.